Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Muke karanta muku littafin Mutuncin 'Ya Mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubadu. Firgi Sumayya ta yi ta farka daga nauyin baccin da ya ɗauke ta. Wata irin wahalalliyar zufa ce ke keto mata tamkar wadda aka watsa wa ruwa. Manyan fararen idanuwanta ta ɗaga, ƙirjinta na bugawa. Ta sauke su saman makeken gadon bangon da ke ɗakin. A hankali ta ringa jiyo hayaniyar su Yaya Basira da ke hira a falo. Yafen da Farida ce ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da wani madaidaicin kofi wanda ke ɗauke da madarar shanu. Tana kallon Sumayya wadda ta kai fita da idanuwa tana kallon ta tun shigowar, ta ce, "Har kin farka kenan?" Ta faɗa a lokacin da take ajiye mata kofin daga gefenta tare da ɓallo paracetamol ɗin da ke hannunta ta miƙa wa Sumayyar. Kallonta kawai Sumayya ke yi, amma sam ta kasa motsa bakinta da take jin yayi mata wani irin nauyi. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ya Fendo, nan ina ne please?" Kafe ta yi da ido kamar mai son gano wani abu a tare da Sumayyar, can kuma sai ta yi murmushi ta ce, "Gidan Sumayya Muktar Azare ne." Sai a lokacin ne Sumayya ta fahimci halin da take ciki, babu shakka mafarki ta yi kenan a ɗan ƙanƙanin lokacin da ta samu tana bacci. "Ki tashi ki yi wanka ki shirya ko za ki ji daɗin jikinki tun kafin iyayen mijin naki su shigo ciki." Gaban Sumayya ne ya yi wani irin bugawa. A zahiri kuma sai ta kalli Yafendan nata cike da tsoro ta ce, "Au, dama, dama, dama." Ta ce, "Kin ga Sumayya, miƙe kawai ki shiga wanka. Ba na son wani shirme, tun da shak yake kiran waya don ya ji ya ciwon kan naki, amma na ce masa kina bacci." Miƙewa ta yi tare da sako santala-santalan ƙafafunta wanda ke ɗauke da zarazaran yatsu masu kyau. A hankali take takawa tamkar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki, ƙirjinta na tsananta bugawa har ta shiga ban ɗakin da ke cikin ɗakin. Tsayawa ta yi cak tana bin kowane lungu da saƙo da kallo, sosai ta yaba da tsarin ban ɗakin, musamman da ya kasance komai fari ne. Kayan jikinta ta fara ragewa, sannan ta matsa dab da bahon wankan da aka cika da ruwa sai baza ƙamshi yake yi. Sannan ta shiga cikin ruwan ta zauna tare da limshe manyan idanuwanta saboda yadda zafin ruwan ke ratsa dukkan wata gaba ta jikinta. Watsa ruwan da yafin da nata ta haɗa mata ta fara yi zuwa kan fuskarta, nan da nan wani irin ƙamshi mai tsayawa a rai ya gama gauraye ban ɗakin. Mafarkin da ta yi ne ya fara dawo mata a cikin kwanyar kanta. Nan take wasu zafafan hawaye suka shiga zubo mata, tamkar ba za su tsaya ba. Abu ɗaya ne ya fi komai tsaya mata a rai shine kalmar karuwar da tsohuwar ta gani a mafarkinta tana kiranta da ita. Wannan kalmar ita kaɗai ce kawai take mata yawo a tsakiyar kwakwalwar kanta. Wata nannauyar ajiyar zuciya ta sauke tare da yin hamdala ga Ubangijinta a zuciyarta da ya sa hakan ta kasance mata iya mafarki ne kawai. Kwankwasa ƙofar ban ɗakin da aka yi ne ya sa ta miƙe da hanzari tare ɗaukar wani babban farin tawul ta ɗaura, sannan ta fito bayan ta watsa kayan da ta cire a washin mashin. Wani irin bugawa ƙirjinta ke yi a duk lokacin da ta tuna mummunan mafarkin nan da ta yi ɗazu. A bakin gado ta sami Yafen da Farida zaune, da alama jiran fitowar ta take yi. Wata haɗaɗɗiyar lafaya ta gani daga gefen yafen da nata, sai kuma wata milk ɗin doguwar riga mai kama da alkyabba, wadda ta ji uban ado a jikinta. Janyo ta yafen da ta yi, cikin mintunan da ba za su gaza 2 ba ta gama shafe Sumayya da wata sihirtacciyar humra mai bala'in kamshi irin ta asalin Kanuri, ba wai jabun ba. Kankace mai tuni ɗakin ya hau kamshi tamkar an yi barin turare. Wata straight gown ta miƙa mata. A lokacin da Sumayya ta sanya wannan riga, ita kanta Yafen da Farida sai da ta yi tasbihi zuwa ga Ubangijin da ya ƙagi wannan kyakkyawar surar ta Sumayya. Abu ɗaya kawai za ta iya cewa shine lallai Sulaiman ya yi babban dace da samun wannan halittar a matsayin kyauta ga Ubangijinsa. Sai dai lokaci ɗaya a zuciyarta ta yi mata rauni a lokacin da take ɗaura wa Sumayya lufayar a saman rigarta. Hakanan duk yadda ta so danne hawayen da ke shirin zubowa daga idanuwanta, sam sai ta kasa, dole ya sa ta bar su suka zubo, wanda hakan ya yi daidai da kammala mata ɗaurin lafayar da ta yi. Yayi Asiya ce ta shigo ɗakin, sai wani ɗaure fuska take yi alamar baƙin ciki ƙarara. Ta dubi Yafen da Fare ta ce, "Ya kamata ki bar ta haka ta fito in dai ba fatar jikinta za ki sauya mata ba. Wahala ce ma da ba ta ƙare wa ɗan adam. Idan ba haka ba, wani shiri za ki tsaya kina yi wa yarinyar da ta gama watsar da mutuncinta na ya mace a waje?" Gaban Sumayya ne ya buga, amma kuma sai ta daure zuciyarta. Ta fara karanto addu'ar da ta zo mata a baki. Roƙonta Allah a yanzu bai wuce guda ɗaya ba, shine ya tsare ta daga jin kunyar surukan nata don gudun kar su ji abin da yayyan nata mata suke faɗa a kanta, ko don gudun abin da zai taɓa ƙimar mahaifinta da ita kanta. Wani muzantaccen kallo Yafen da ta yi wa Asiya wanda ya sa ta ji shakkarta duk ta gama kewaye ta, hakan ya sa ta gaggauta haɗiye maganar take ƙoƙarin faɗa a maƙogaranta. Tas ta gama shirya Sumayya tamkar wata 'yar gidan sarauta cikin wata alkyabba ruwan madara.
Wadda Baba Shek ya siya mata. Hakika da hasadar mutum, idan ka kalli Sumayya wallahi sai ka yaba. Wannan ma dan bata yi kwalliya ba kenan, da a ce ta yi kwalliya kuma ya abin zai kasance. Aka suka fito babban falo wanda aka ƙawata shi da kayan ƙawa irin na masu hannu da shuni. Miƙewa Khadija ta yi tare da sakin wani ƙayataccen murmushi ta ce, "Masha Allah, tsarki da cikakkiyar buwaya mara iyaka su tabbata ga Ubangijin da ya halicci kyakkyawar wannan amarya. Ya ga cikakken malami ko masanin Alƙur'ani Sheikh Muktar Ahmad Azare." Tsaki biyu ta saki wadda ke gefe, ta turo ɗan kwalin shaddar da ke kanta gaba. Kai da kallon idanuwanta ka san ta ci kuka mara misaltuwa saboda yankan ƙaunar da ƙaddara ta yi mata na mallakawa Sumayya mutumin da take masifar su. Yayi Basira ma murmushi ta yi a zuciyarta tana yaba irin kyawun da ƙanwarta ta yi. Babu yabo ba fallasa ta kalli yafen da ta ce, "Ina ganin gara mu hanzarta don 10n dare ta gabato, kuma kun gaba nan za mu kwana ba." "Haka ne kan Basira, kin yi tunani mai kyau," Hajiya Binta ƙanwar Baba Shek ta faɗa hakan yayin da duka sauran matan ɗakin suka miƙe don su yi wa Sumayya rakiya zuwa ga in-laws ɗin nata. A can ɓangaren maman su Suleiman kuwa, jama'a ne cike a tsakiyar falonta, idan ka gansu sai ka rantse wani sabon bikin ake yi. Hajiya Shafa'atu ƙanwar mahaifiyar Suleiman ma ba a bar sa a baya ba, yawancinsu sai da suka hallara. Tun daga kan ƙannan mahaifiyarsa mata biyu har zuwa kan Hajiya Shafa'atu, idan ka kalle su ka san ba ƙananan mutane suke aure ba, duba da irin manyan gwalagwalan da ke ɗaure a wuyansu da tsintsiyar hannunsu. Da sallama su Hajiya Binta ƙanwa ga Baba Shek suka shiga cikin falon da Sumayya, wanda kanta ke rufe a cikin alkyabba. Sai baza wani musulmin ƙamshi take yi mai kwantar da zuciya. Gaba ɗaya matan da ke falon murmushi ne kwance a saman fuskokinsu. Kai da gani ka san yaron ɗan dangi ne. Dakatar da su mama ta yi a lokacin take ba wa Zainab umarni da ta ɗauko kafet ɗin da ke ɗakin ta ta zo ta shimfiɗa wa dangin Sumayya, don a yanda take jin yarinyar a ranta ƙimar ta ta zarce a bar ta zauna a kan tsohon kafet. Kaf mutanen falon babu wanda bai yaba wa karamcin maman Zainab ba. Abin dai sai wanda ya gani. A zuciyar yaya Asiya kuwa cewa ta yi, "Tabdijan, lallai Sumayya ta gama dacewa da gidan surukai, ji fa yanda suke wani tattalinta kamar za su cinye ta saboda tsabar su. Wannan da za su san bankaɗar da ta yi a waje kafin aure? Allah ne kaɗai ya san irin tsanar da za su yi mata." Hajiya Binta ce ta katse mata tunanin da ta yi zurfi a ciki ta ce, "Asiya, mu je mana, kin je kin tsaya kamar wata dogari." Murmushin yaƙe kawai ta yi. Suka shiga suka zaunar da Sumayya a tsakiyar kafet ɗin alfarmar da mama ta sa aka shimfiɗa mata don tarbarta. Sauran kuma suka kame akan manyan kujerun da ke falon. Shiru ne ya ratsa gurin na kimanin mintuna 2, sannan Hajiya Shafa'atu ta ce, "Mi salati 10 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Nan da nan falon ya kaure da ambaton sunan ma'aikin da babu kamar sa a cikin annabawan Allah. Nan da nan soyayyarsa ta iya da cika dukkan wani gurbi da ke zukatansu. Dama a duk lokacin da aka ambaci ma'aikin Allah, zuciyar bayan Allah rauni take ƙara yi saboda alfarmarsa. Wallahi kaf cikin duniya da kewayenta babu abin da ya fi soyayyar annabin rahama daɗi. Ya Allah, ka ƙara mana son manzon Allah a zukatanmu. Addu'o'i Hajiya Shafa'atu ta yi sosai, sannan Hajiya Binta kanwa ga Baba Shek ta rufe taron da yi musu nasihohi masu matuƙar ratsa jikin dukkan wani mai imani. Abinka da 'yar gidan malamai. In takaita muku dai, ba su saka bar falon ba sai da su Hajiya Shafa'atu suka cika gaban Sumayya da tarin kyaututtuka na ban mamaki. Mami kuwa kyautar wata dan ƙarerriyar sarƙar gwal ta bata wanda a lissafin kuɗi za ta kai kimanin miliyan 1 da wani abu. Wayyo Allah, ku zo ku ga ruwan hassada a fuskar yaya Asiya da Biba, wadda ta gwalalo ido tana kallon abin arziki. Hajiya Shafa'atu kuwa murmushi ta yi ta ce, "Ni kuma ina so kowa da ke cikin wannan falon ya shaida na biya wa surukar Sumayya kujerar hajjin bana, duk da cewar akwai sauran watanni." Kabbara kawai kake ji na tashi a falon, farin ciki kuwa a gurin Khadija ji take yi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, haka ma yafen da Farida. Haka dai aka fito da Sumayya daga cikin falon Mamanzi, kowa na son barka. Falon Hajiya Gwaggo aka nufa da ita, still kanta na rufe cikin wannan haɗaɗɗen alkyabbar har suka isa bakin ƙofar falon. Hajiya Gwaggo da ke sanye cikin wani blue ɗin leshi, idan nan ya sha kwalli, gaba ɗaya ta tara ƙawayenta su Hajiya 'yar Kwabo da duk wasu aminanta masu irin shekarunta sai da ta gayyato. Babbar aminiyarta na gefenta mai suna Hajiya Jinjin, duk sun ci uban gilashi sai ka rantse walda za su yi idan ka gansu. Ya tsina fuska Gwaggo ta yi, ta kalli Hajiya Jinjin ta ce, "Yau na ga jaraba ni Salamatu, kin ga fa yanda duka tsofaffin nan suka cike min falo, ni fa wallahi ba dan Muhammadu ya matsa ba. Ba tsohuwar da zan gayyato ta zo ta dame ni, duba Hajiya Fatsima don Allah, sai zubar min da dattin goro take yi." Kamshin da ta jiyo ne ya sa ta miƙe da sauri ta ce, "Wallahi ni dai babu ruwana, duk Muhammadu ne ya ja min wannan jarabar, duk ya cika min ɗaki da gayyar tsofaffi."
Tun kafin ku zubar min da sauran mutunci na da mahalicci na ya bar ni da shi har kabari na, gara na ɗauki tabarma na je waje na shimfiɗa muku. Gwaggo ta ƙare maganar tana matsar ƙwalla. Sallamar siyafin da Farida ce ta katse wa Gwaggo hanzari. San bata damu ta goge hawayen da ke fuskarta ba. Ta washe baki ta ce, "Kai, maraba lale da iyalan malam, barka barka." Ta faɗa yayin da ta sunkuya tana kici-kicin naɗewa Binta 'yar kobo kafafunta. A kan kujerun falon duka suka zauna, saɓanin Sumayya da ke zaune a ƙasan kafet ɗin falon ita da Khadija. Washe baki Gwaggo ta yi tana murmushi, can kuma sai ta fashe da kuka ta ce, "Allah sarki Asabe, ina nufin mahaifiyar Mani da ta mutu ta bar shi, kun ga fa lokacin Mani yana cikin tsumma uwarsa ta mutu, ba ku gan shi ba a lokacin faritas da shi kamar tsada, amma yanzu kam sai dai Allah ya kyauta. Ni ce ma a lokacin nake da haƙurin goya shi a wannan bayan nawa da kuke gani, shigo ubansa babu abin da ya dame shi, sai dai ya shige ɗaki ya yi ta kuka. Ni ko da na ga barbaɗar tasa gaba take yi, sai na ce wallahi ba zai sa na a gaba ya neman kukan mutuwar matarsa Asabe ba." Can kuma sai ta ce, "Ko da yake Asabe ai mutuniyar arziki ce, wataƙila shi yasa ya yi ta kuka kamar wani gantalalle. Haka fa lokacin da shi uban Manin ya yi aure, ina nufin ya auri Hindatu, wallahi yarinyar nan ba ƙaramar wahala ta sha da rainon Mani ba, saboda jarabar kukansa. Idan kuwa ya kama nononta da yake ita ce ta shayar da shi, wallahi sai ta yi kuka sannan ɗan nan yake saki. Shi yasa da kin kalle shi za ki ga yana lasar baki, don har yanzu da ya girma ma bai daina ba tsabar jarabar tsotsansa." Su dai su Hajiya Binta murmushi kawai suka dinga yi, Khadija kuwa ba ƙaramar dariya ta kyalkyale da shi ba. A haka dai Gwaggo ta gama sababin ta kaf, hirarta akan Suleiman ne. Hakan ne ya baiwa Sumayya damar fahimtar irin ƙarfin sanda Gwaggon ke masa. Karfe 10 daidai suka baro falon Gwaggo, inda suka maida Sumayyan ɗakinta, nan ma nasiha suka dinga yi mata mai ratsa jiki, sannan suka yi mata sallama. Kuka ta dinga yi akan su bari da safe sai su tafi, amma fafar Hajiya Binta ta ƙi, ta ce su a gidan Basira za su kwana, ba za a yi abin kunya da su ba. Khadija ce kawai ta yarda za ta kwana da ita kafin zuwa safiya ita ma ta koma gida. A ɓangaren Muntasir kuwa sosai ya kasa zaune kuma ya kasa tsaye, duk saboda rufin asirin da Sumayya ta samu, wanda san bai so hakan ba. Zaune yake cikin ɗakinsa da sistem a gabansa, da alama wani abin yake gudanarwa mai muhimmanci a gare shi. Yanda ya mai da hankalinsa ga screen ɗin ne ya bani damar hango kitimarmar da yake kullawa. Facebook ya hau tare da fara ƙoƙarin sacin sunan Suleiman Muhammad Gamawa, amma kuma sam ya rasa samun mai irin wannan sunan. Tsaki yayi tare da kashe system ɗin gaba ɗaya. Ya dafe kansa cikin yanayi irin na tashin hankali, miƙewa yayi da sauri tamkar wanda aka tsikara, tare da sakin wani shaiɗanin murmushi ya fita daga ɗakin zuwa babban falon Baba Sheikh. Sai dai kafin ya kai ga shiga falon, wayarsa ta ɗau ƙara. Tsaki ya saki a lokacin da ya ga sunan ogansa na yawo a saman sikirin ɗin wayar. Wani dalili ne ya sa Muntasir ya ɗaga wayar. Tun kafin ya yi magana daga can ɓangaren ogan nasa ya ce, "Muntasiru, lallai yau ka zo ka same ni a kamfani yanzu yanzu, saboda ina so za mu wuce Lagos da kai. Akwai wani aiki da za mu gabatar a can wanda nake da tabbacin zai iya ɗaukar mu kimanin watanni 3." Zaro ido waje Muntasir yayi ya ce, "Wata 3 kuma?" Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Eh, wata 3. Kana da matsala da hakan ne in canja wani a madadinka?" Girgiza kai yayi tamkar yana kallon sa ya ce, "A'a sa, kawai dai na ji abin a bazata ne, amma bar na je na sanar da baba sai na kamo hanya." Katse wayar yayi yana wani cizon leɓensa kamar tsohon maye. Iska ya fusgar mai cakuɗe da huci sannan ya ce, "Ta yaya zan iya tafiya na bar Sumayya a cikin kwanciyar hankali har na wata 3? Kai, wallahi ba zai yiwu ba. Ƙarya kike Sumayya, ba zan taɓa ƙyale ki ba in dai har suna na Muntasir Muktar Azari." Ya faɗi hakan cikin ɗaga murya. Babu yanda ya iya, haka ya shiga gida ya shirya ya fito goye da jakarsa a gadon bayansa. Sallama ya yi wa mamansa sannan ya fice zuwa falon Baba Shek. Sai dai bai same shi ba, don haka ya zaro wayarsa ya shiga kiran Baba Shek ɗin. Bayan ya ɗaga ne Muntasir ya sanar da shi buƙatar ogan nasa, shi kuma Shek ya yi masa addu'ar alkhairi, sannan ya kashe wayar ya nufi hanyar tasha. A can Abuja kuwa kimanin ƙarfe 11 na dare, Suleiman ne zaune a cikin shigar kayansa na bacci. Lokaci-lokaci yakan ɗaga kai ya kalli makeken agogon bangon da ke cikin haɗaɗɗen falon nasa. Kallo ɗaya za ka yi wa Suleiman ka fahimci naira ta zauna masa, duba da yadda fatarsa ta ƙara haske da sheƙi. Miƙewa ya yi tare da rufe sistem ɗin da ke gefensa. Ya nufi wani siririn korido da aka ƙawata da wani kafet mai bala'in taushi, gefensa kuma wani haɗaɗɗen konsol ne. Murɗa handle ɗin ƙofar yayi tare da shiga ɗakinsa ɗauke da sallama. Sauke wayar da ke kunnenta ta yi da sauri tare da kafe shi da mayan idanuwanta.
Haɗe rai ta yi sosai tare da fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon gaba ɗaya, don a tunaninta haƙƙinsa ya zo karɓa. Dakatar da ita ya yi cikin tattausan muryarsa ya ce, "No, ba sai kin tashi ba, ni ma magana na zo mu yi da ke, wanda nake ganin zuwa yanzu ya ci a ce na sanar da ke." Hararar gefen ido ta sakar masa tare da ƙara tamke fuskar ta, don ma kar ya yi tsammanin za ta sake bashi kanta. Ta ce, "Ina jin ka." Kallonta kawai yake yi, sannan ya jingina da jibgegiyar durowar bangon da ke ɗakin, tare da hanne hannayensa akan faffaɗin ƙirjinsa ya ce, "Saurin me kike yi ne, madam? Bayan maganar babu abin da zai hana ta shiga kunnenki. Ganin da na yi kina da haƙƙi a kaina ne yasa na zo na sanar da ke cewar na ƙara aure tun sati 3 da ya wuce, amma a yau amaryar ke tarewa saboda." Wani irin ashar Asma'u ta kunduma tare da hantsulowa daga saman gadon. Jikinta na wani irin rawa, ta fara ƙoƙarin kai hannunta kwalar rigarsa. Kallon da ya yi mata ne ya sa ta shiga taitayinta. Babu shiri ta zube a ƙasa ta fara zunduma ihu kamar wata mai taɓin hankali. Murmushin gefen baki Suleiman ya saki tare da durƙusawa daidai fuskarta har tana iya jiyo fitar numfashinsa ya ce, "Me na kuka kuma bayan ba ke kaɗai bace mace? Ai ina ganin kamata ya yi ki miƙe ki taka rawa sosai, saboda na bar miki abin da kike min rowarsa. Hasali ma ni yanzu ina da wanda yake a killace yana jiran isowata, wanda ya sha dukkan wani tanadi da ƙawatuwar zuwa na. Bari ki ji na gaya miki Asmi, ni Suleiman Gamawa ibada na ɗauki aure, shi yasa kuma nake haƙuri da dukkan wata ɗabi'a taki da zaki gwada min. Ban kasance mazinaci ba tun farko na, haka kuma ke ba za ki halakar da ni ba ta hanyar hana ni haƙƙina, shi yasa ma na ƙyale ki kuma na zuba miki idanu. Sai dai abin da ke baki sani ba shine lokaci kawai Suleiman Gamawa yake jira don ya dawo da ke cikin hankalinki." Ya faɗi hakan yayin da ya miƙe a nutse ya bar mata ɗakin tana aikin rusa kuka. Tun daga wannan ranar Asma'u ta rasa dukkan wata kwanciyar hankali. Hakan ya sa duk ta kashe wayoyinta don ba ta son kowa ya dame ta har tsawon kwanaki 2. A ɓangaren Alhaji Madugu kuwa ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba saboda jin wayar Asma'u a kashe. A halin yanzu ita kaɗai ce yake kasancewa da ita ya samu nutsuwa, don haka cikin tashin hankali ya zaro wayarsa ya fara ƙoƙarin kiran layin Hafsat. Bugu biyu ta ɗaga, cikin murmushi ta ɗaga ta ce, "Alhaji Menera, ya aka yi ne? Don idan na ji kiranka to na san samuwa ce." Alhaji Madugu ya yi dariya ya ce, "Haka ne Hafsatu mai duniya, yanzu dai ya za a yi in samu abin da nake so, don wallahi na rasa nutsuwa ta a sanadiyar ƙawarki." Murmushi Hafsa ta yi ta ce, "Kana da ni, ta yaya zan barka da kewar wata mace? Kai dai ba ni nan da mintuna 15 kawai. Ai na shigo Abuja yau kuma gobe zan koma, sai da taya ka kwana kawai ko?" Washe baki ya yi cikin yanayi na jin daɗi sannan ya ce, "Godiya nake mai duniya." Kamar yadda ta gaya masa kuwa, cikin mintuna 15 ta iso bakin tamfatsetsen gidansa da ke Maitama. Buɗe mata gate aka yi ta sa kanta ciki. Bayan ta faka motar ta ne ta fito cikin shigarta ta alfarma ta nufi ƙofar shiga gidan. Har tsakiyar falon ta shiga tana taunar cingam, amma bata same shi a nan falon ba, don haka kai tsaye ta kutsa kai cikin bedroom ɗinsa. A zaune ta same shi a bakin gado. Washe mata baki yayi tare da miƙa mata hannu alamar ta iso gare shi. Tun kafin Hafsat ta zauna har ya fara fita a hayyacinsa. Haka dai suka ci gaba da aikata mashaharsu babu abin da ya dame su. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.